Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci, a inda muke tattaunawa game da hukunce-hukuncen zakka a cikin addinin musulunci, inda muka koro bayani cikin mutanen da Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa ba su zakka gida takwas. Muka yi bayani akan wane ne miskini da fakiri. Yanzu za mu yi bayani game da su wane ne ya halasta a ba su zakka, wanda ake ce musu al'amiluna alaiha, masu aikin zakka. Masu aikin zakka su ne waɗanda ake ce musu as-su'atu ko kuma as-sa'i, wanda shi aikin shi je ya tattaro zakka. Kamar a yau wasu jihohi a arewacin Najeriya sun yi kwamiti na zakka, za ga akwai kwamitin zakka. To mutanen da aka ɗaura musu aiki su je ƙauyuka su anso zakkar ainihin dabbobi, zakkan kayan gona da zakkan kuɗi, to su ma ya halasta a ba su ainihin zakka, da sharaɗi idan ya zama gwamnati ba ta yanka musu albashi ba. Idan ya zama gwamnati ta yanka musu albashi, to shi kenan kun ba su da ainihin, ba za a ba su rabo na zakka ba. Amma idan ya zama ba a yanka musu albashi ba, to za a ba su zakka ko da ko masu kuɗi ne, ko da mutum kwamishina ne yake an so zakka, to za a ba shi ainihin rabo daga cikin zakkar saboda yanayin aiki ne. Allah maɗaukin sarki ya ambace su a cikin wannan aya ta cikin suratul Tauba. To hadisi ya tabbata daga sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya daɗe shi, yake cewa qadima Abu Ubaidata bimalin min al-Bahraini. Abu Ubaida ibn Jarrah ya zo da dukiya daga ƙasar Bahrain ko kuma daga garin Bahrain. Idan aka ce Bahrain a hadisi, ba ana nufin ƙasar Bahrain ta yau ba, a'a, wata jiha ce a cikin jihohin Mamlakatul Arabiyyah Saudiya a yau. A yanzu haka ƙarar na nan Bahrain ba shi ba ne ƙasar Bahrain da muka sani a yau, a wani yanki ne na Saudiya, yana cikin Jaziratul Arab, wato Al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiya. To shine sai Aliyu dan Abi Talib yake ce mana Abu Ubaida ibn Jarrah ya ɗauko dukiya daga wannan gari. Fada bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama faju ila fil masjidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da shi da wannan dukiya, sai aka kawo dukiyar aka aje ta a cikin masallaci. Walqa alaihi thawban, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wani tufafi. Waja'ala yu'ti nasa, manzo Allah sai ya ɗibi dukiyar ya ɗauki wannan, ya kira wannan ya bashi, ya kira wannan ya bashi. Fa ashara ilayya ammuhu al-Abbasu, sai ammin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai yayi mun nuni ila qum bina ilaihi, ya ce tashi mu je gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qumna, sai muka tashi. Fa qulna ya Rasulullahi, sai muka ce ya manzan Allah, a'taita min hadha al-mali wa lam tu'tina minhu shay. Manzo Allah, mun ga an kawo dukiya kana ta rabawa, kana ta rabawa, mu kuma gashi yan uwanka ne, danginka ne, na kusa da kai ne, amma baka ba mu komai ba. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innama hiya sadaqatun, to ai wannan sadaka ce, ai wannan zakka ce. Was sadaqatu awsakhu nasi, wannan ita kuma sadaka ai datti ne, kazanta ne daga cikin dukiyar mutane. Ya tatahharuna biya min dhunubihim, mutum yana ɗiban zakka ne dan ya tsarkake ainihin ya tsarkaka daga zunubin shi. Inna sadaqata, sai manzo Allah ya ce to ku ji ku sani fa ita sadaka la tahillu li Muhammadin, baya kamata Muhammadu Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci wannan zakka, wala li ali Muhammadin, sannan kun bai kamata iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ji zakka ba. Fa qumna, sai muka tashi. Falamma wallaina, yayin da muka juya muka tafi, da'ana, sai manzo Allah ya kira mu. Faqala, sai ya ce ma dhannukum bi gadan idza akhadhtum bi babil janna wa hal tarawni munadiyan siwakum aw mu'thiran alaikum ghayrakum, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana su abin duniya, ya hana su kuɗi, to amma kuma sai ya gaya musu wata magana da zai kwantar musu da hankali. Sai manzo Allah ya ce ma dhannukum bi gadan, me kuke tsammani na a ranar tashin alkiyama, idza akhadhtu bi babil jannati, idan na tsaya a ƙofar aljanna, wa hal tarawni munadiyan siwakum, kuna ganin zan zo in an ce in kira sunaye a shiga aljanna, zan kira sunayen wasu in bakku? Zai iya yiwuwa a ce ga dangin Annabi, Annabi ya ƙyale su ya kira wasu? Aw mu'thiran alaikum ghayrakum, ko kuna tsammanin zan fifita wani akan ku?
Amsa a nan, annabi zai fifita wasu akan ahlu baitihi ba. Wanda yake nuna mana shi ashe soyayya, ka so mutum ga abin da zai kai shi aljanna, ba wai ka so shi da tarkacen duniya ba. Tarkacen duniya ba komai ba ne. A nan muke gane cewa ashe 'ya'ya na gari su ne waɗanda suke ma iyayensu biyayya ga abin da ya dace da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam su shiga aljanna. Haka nan iyaye na gari su ne waɗanda suke ɗaura 'ya'yansu akan tarbiyya ta gari wanda za a shiga aljanna, ba waɗanda za a ba su kuɗi da dukiya, za a bar su da mata da ainihin shaye-shaye har su lalace ba. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ainihin tsare mu. Don haka da aka ce ana ɗaukan dukiya a ba da ga ainihin masu kula da ainihin wato ma'aikata, sai malamai suka ce ya halasta a ba su koda kuwa mawadata ne. Sai suka ce wala ya juzu an yakunu min aqriba'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alladhina taharrama alaihim sadaqa. Sai dai ko waɗanda ba za a ba ba sai idan sun zama dangin annabi ne. Dangin annabi ne su ne kawai ba sa cin zakka ko da suna aikinta, saboda su haramun ne su ci zakka. Amma wasu wanda ba su ba, ko mutum mai kuɗi ne, idan dai aikin shi ne je an so zakka, a shari'ar musulunci babu laifi a bashi zakka. A nan kuma za mu fahimci cewa bashi za a yi, ba shi zai ɗauka ba. Idan ya ɗauka za a iya samun matsala. Amma hakimi ko sarki ko gwamna wanda shi yake kula da shari'ar musulunci, to zai ya ɗauka ya ba da ya raba bakin gwargwado. Muna roƙon Allah ya ainihin datar da mu. Gaba na biyar cikin kashin mutanen da ake ba su zakka akwai almu'allafatu qulubuhum. Su kuma sun kasu kashi kashi. Akwai mutanen da ba musulmai ba ne, to ya halasta ɗauki dukiyar zakka a ba su, ba don koyon ba saboda su ga kyawawan ɗabi'u na musulmai ko za su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi haka, ya ɗauki dukiyar zakka ya ba Safwan ibn Umayya, ya ba shi zakka, alhali kuma ba musulmi ba ne lokacin da aka kawo dukiya daga ainihin Hunain, kuma lokacin yana mushriki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kuɗin ya bashi. Falam yazal yu'tini hatta sara habbun nas ilayya. Shi da kanshi ya zo yana ba da labari, ya ce wallahi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba musulmi ba ne, amma ya ɗauka ya bashi. Annabi ya bashi abinci, ya bashi sutura, ya bashi kaza, ya bashi kaza. Sai da manzon Allah ya koma duk duniya babu wanda Sufwan yake so kaman Annabi, wanda a da kuma duk duniya babu wanda yake ki kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya halasta a ɗauki sadaka, a ɗauki abinci a ba wanda ba musulmi ba, ba dan komai ba, dan ko zai shiga musulunci ya ga kyawawan ɗabi'u na musulmai. Mutane na biyu, mutanen da su sun musulunta, kamar irin inyamurai da suke musulunta, ko waɗanda ba musulmi ba zuwa su musulunta, to kuma sai a ba su cikin wahala. Ana ɗiban zakka a ba su ko da ko suna da dukiya, ba don komai ba don su fahimci cewa addinin musulunci addini ne wanda yake son taimakon juna. Za ga mafi yawancin inyamurai suna da sana'a, hasali su sun ma mutunta neman kuɗi da addini. To sai kuma aka ci sa'a ya musulunta, to ko yana da kuɗi, idan aka fidda zakka babu laifi a ɗauki 100,000 ko 50,000 a bashi, a ce ga wannan ka ƙara jali. Sai ya ce wannan na me ba, sai ya ce haka musulunci yake. Sai ka ga ya ji daɗi. Gobe shi ma shi da kanshi zaka ji ya ce to shi ma ga dukiyar shi ta kai zakka a ba wani. Allah ya datar da mu. Kashi na gaba cikin mutanen da ake ba su zakka waɗanda ba musulmi ba, akwai mutanen da su ba musulmi ba ne kuma ake ɗaukan zakkar a ba su, ba don komai ba, ba su ake farauta ba, na kusa da su ake farauta, irin sarakuna da manya-manyan ƙabilu wanda ba musulmi ba. To babu laifi a ɗauki zakka a ba su don na ƙasa da su su gani su shiga musulunci. Saboda mafi yawancin waɗannan manyan mutanen sun san musulunci addinin gaskiya ne, amma suna gudun idan sun musulunta a raba su da sarautarsu ko a raba su da makamansu, sai ga ba su iya musulunta ba. Amma idan suka ga kyawawan ɗabi'u, in su ba su musulunta ba, sai ga sun tura 'ya'yansu su musulunta ko ma'aikatan su musulunta ko ainihin na kusa da su su musulunta. Da haka shi addinin musulunci addini na hikima, yana lura da abubuwa da dama, ba don komai ba don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya datar da mu. To sai malamai suka yi saɓani, suka ce to shin ya halasta a yanzu a ɗauki dukiya a ba da ita ga waɗanda ba musulmi ba, alhali ga musulmi suna ainihin buƙata? Sai malamai suka kasu gida biyu, suka ce gaskiya bai halasta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukiya ne ya ba waɗanda ba musulmi ba dan a jawo su shiga cikin musulunci, musulunci ya ƙarfi. To yanzu ko magana ta riga ta kare, ai musulunci ya riga ya yi ƙarfi, ba a da buƙatar ainihin wani ya shigo. Faman sha'a falyu'min Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya doge kan kafirci. Wutar jahannama tana nan ga an tanje ta ga kafirai. Sai wasu malamai suka ce babu buƙata, wasu malamai suka ce a'a, ko yanzu ya halasta a ɗauka a ba wanda ba musulmi ba. To me dalilin ku? Suka ce ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da bayan an yi fatahu Makka, an riga an yi fatahu Makka, an sami headquarter musulunci, musulunci ya yi ƙarfi, sa'an nan kuma manzo Allah ya ba waɗanda ba musulmi ba zakka. Da haka wannan ya ƙare daga ijtihadin alƙali ko kuma hakimi ko kuma malamai. Kullum kowane gari da kowace al'umma, shi yasa muke kira a girmama malamai da ake tare da su, domin kowane gari akwai fatawar da wani ba zai iya ba da ita ba. Akwai fatawar da ba ka karɓe ta a gidan talabijin ba, ta yi nauyi, saboda gidan talabijin yana magana ne da mutane mabambanta, da haka dole ka dinga yin magana da umumiyat. Amma abubuwa da suka keɓantu mutane, to waɗannan wasu matsalolin sai malaman gari, malaman unguwa su za su san irin waɗannan. Allah ya datar da mu. Kashi na takwas su ne arriqab, waɗanda malamai suke cewa mutanen da za a ce bawa ne, za a ce ka je ka kawo 100,000 ka zama ɗa. To wannan ya halasta a ɗauki zakka a bashi, ba don kuma saboda a kwato rayuwar shi daga bauta, ya zama ya sami yanci, ya zama ɗa. Abu na gaba ko kuma kaso na gaba cikin kashe-kashen waɗanda ake ba su zakka, akwai algharimuna, waɗanda bashi ya kai musu ko'ina, to su ma ana ɗaukan zakka a ba su. Sai dai malamai suka ce akwai mutumin da yake bashi yake hawa kan shi wajen taimako, kila an mutu an bar mishi marayu, ko kuma an mutu an bar mishi ainihin bashi daga mahaifin shi, to ya halasta a ɗauki zakka a bashi don ya biya. Amma akwai mutanen da su sun raina bashi gaba ɗaya, bashi sun ɗauke shi kaman ba wani abu ba. Ku yi haƙuri yan uwa, akwai masu sana'o'in da idan ka tara mutum 100 a cikinsu, 80 sana'ar ta ginu ne da bashi. Kaman wa yan uwanmu mahauta, ka je ka hira da yan uwanmu mahauta ka gani, kalla kake samun mahaucin da ba abin shi bashi, saboda ita sana'ar gaba ɗaya ta ginu ne da cin bashi. To irin waɗannan su hukuncinsu daban yake, saboda gaba ɗaya shi bai ma ɗauki bashin a wani abu ba. Duk da wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Akwai mutumin da in ka tambaye shi bashin nawa ake bin shi, ba zai iya biya ba, ba ma bai ma sani ba. Sai ga mutum ya shekara 30 yana sana'a a cikin bashi, ya biya wannan gobe ya ƙi biya. Wani ma idan bashin ya mishi yawa sai ya bar gari. Sai malamai suka ce to ba kowane wanda ake bin shi bashi ba ne ake biya mishi, ake ba da zakka ya biya bashi. A'a, mutumin da wanda bashi ya hau kan shi saboda wata buƙata, to shi za a ba zakka dan ya warware. Allahumma sai dai idan ya zama daman fakiri ne, to mahauci ne ko ba mahauci ba ne, yana cin bashi ko bai cin bashi, to za a bashi zakka ne saboda shi fakiri ne ko miskini, ba wai dan ya siffantu da siffa ta bashi ba, domin shi daman bashi ya zama mishi ruwan dare gama duniya. Ina fatan Allah ya sa ana fahimtar saƙon da nake so in isar da shi. Don haka mu fahimci wannan da kyau. Akwai mutanen da suka raina bashi, sai ka ga mace tana gidan mijinta, an ɗauke mata abin da za ta ci, abin da za ta sha, suturarta, asibiti, amma saboda kwaɗayi sai ga tana gidan miji sai ta ce a je a aika, ta aika gurin mai balangu a so mata, an so mata bashin nama na naira 500. To yanzu wanda dalili za a bata zakka don ta biya bashi? Ai shi fa bashi ana cin shi ne idan mutum ya shiga cikin halin kunci, halin kakanikai, yaya zan yi, sannan mutum ya ci bashi. Amma haka kawai ka ci bashin naman miya, ka ci bashi kai ma gidanka fenti, ka ci bashi ka je fati, ka ci bashi da wani dalili, waɗannan duk ba sa cikin baruriyat. Abubuwa na lalura su ake cin bashi a kansu. Shi yasa shari'a musulunci ce idan mutum ya samu kan cikin wahala ta bashi, to a ɗauki zakka a bashi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Kashi na bakwai cikin waɗanda ake ba su zakka akwai wa fi sabilillah, don ɗaukar mar Allah, su ma ya halasta a ɗauki zakka a ba su. Ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da shi, yake cewa arada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhajja, manzon Allah yayi nufin zai tafi aikin hajji. Fa qalat imra'atun li zawjiha, sai wata mata ta ce ma mijinta, a hijjini ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala jamalika, ina son Ka ɗaura ni akan dokinka in yi aikin hajji da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faƙala, sai wannan mutumin ya ce, ma indi ma uhijjuki alaihi, ya ce ni ba ni da wani dabba ban da raƙumin zan ɗaura ki a kai ki je ki aikin hajji. Qalat, sai ta ce, a hijjini ala jamalika fulanin, to ba kana da wani raƙumi ba, raƙuminka wancan ka ɗaura ni akan shi je in aikin hajji. Qala, sai ya ce, zaka habisun fi sabilillahi azza wa jalla, wancan dokin da ki gan shi, wancan raƙumin na ainihin ajiye shi ne kawai don ɗaukar karmar Allah mai girma da buwaya. To sai tattaunawa ta yi tsawo. Wannan mata tana da buƙatar je aikin hajji da Annabi, kuma mijinta ya ki ɗaura ta akan raƙumin shi ba don koyon ba saboda ya tanje shi ne don ɗaukar ma Allah. Sai ya je gurin manzo sallallahu alaihi wa sallam, fa qala, sai ya ce, inna imra'ati taqra'u alayka salam, ya ce ya manzon Allah, matata tana maka sallama wa rahmatullahi, kuma tana roƙon rahmar Allah ya tabbata a gare ka, wa inna sa'latni alhajja ma'aka, wannan matatawa ta buƙaci tana son ta yi aikin hajji da kai. Qalat, ta ce min, a hijjini ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ina son ka tafi da ni aikin hajji tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ma indi ma uhijjuki alaihi, ni kuma nace mata banda abin da zan daura ki akai ki je gurin aikin hajji. Fa qalat, sai ta ce, a hijjini ala jamalika fulanin, sai ta ce to ba ga wani raƙumin ka ba, ka daura ni akai. Fa qultu, sai na ce, zaka habisun fi sabilillahi, wannan raƙumin da ke gan shi na riga na keɓe shi ne, na sa shi a cikin hubusi don ɗaukar kalmar Allah. Faƙala, sai ya ce, amma innaka law ahjajtaha alaihi kana fi sabilillah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ka koga da a ce ka ɗaura ta akan wannan dokin ta tafi aikin hajji ko kuma wannan raƙumin, ai shi ma fi sabilillahi ne. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawa cewa ashe ya halasta a ba da ainihin zakka mutum ya tafi aikin hajji, wannan babu laifi a ciki, tun daga ainihin doki raƙumin da aka ajiye shi don fi sabilillah, kuma manzo Allah ya ba da umarnin ajiye aikin hajji a kan shi. To sai kuma gaba ta gaba sai ta ce, wa inna amaratni, wannan mutumin sai ya ce sa'an nan ita wannan matar ta tambaye ni, ta umarce ni, an as'alaka ma ya'dilu hajjatan ma'aka, wace ibada ce ta yake yin daidai da yin aikin hajji da kai, wato ko da bata samu daman zuwa aikin hajji da kai ba, to me za ta yi ta samu ladan aikin hajji kamar ta yi da kai? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, aqri'ha assalam, ka je ka karanta mata sallama, bi ma'ana ka je ka ce ina mata sallama, wa akhbira annaha ta'dilu hajjatan ma'i, yani umratan fi Ramadan. Sai manzo Allah ya ce yin umara a cikin Ramadana tana daidai da yin aikin hajji tare da ni. Da haka wannan dogon hadisi yana karantar da mu ya halasta a ba mutum zakka ya je aikin hajji, ba laifi ba ne. Gaba ta ƙarshe shine wabn sabil, matafi. Idan mutum ya samu halin, yana halin tafiya, to ya halasta a ɗauki zakka a bashi, ko da ko mai kuɗi ne a ainihin garinsu, matuƙar ya samu halin tafiya guzurin shi ya ƙare, to za a ɗauki zakka a bashi. Waɗannan su ne nau'ikan mutane guda takwas wanda shari'ar musulunci ta ce a basu zakka. Ina ganin ya kamata in tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kuma ya mantar da shi a cikin zukatanmu. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka ma duk wanda yake da hannu wajen gabatar da irin waɗannan shirye-shirye a gidan talabijin na Wisal da hukumar gidan talabijin na Wisal da sauran tashoshi wanda ake watsa addinin musulunci. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyawar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sai a mako na gaba za mu zo da wani sabon shiri. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyawar shi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.